To sai ku da kuka je kuka tare daji, sai ku tambayi kanku da kanku. Na farko, duk mutumin da ya san yana da wata gudunmuwa da zai iya badawa wajen tsaron ƙasa, a'a, kai tsohon ma'aikaci ne, ka yi aiki ka gama, kana da experience. Na san muna da tsofaffin kwamishinonin 'yan sanda, muna da tsofaffin wato AIG iri-iri, muna da kuma tsofaffin IG ɗin kansu, muna da tsofaffin inspector waɗanda sun yi aiki sun samu experience, wasu tsofaffin janar ne. Ya kamata ya zama suna da wani group, musamman arewa inda aka fi samun matsala, suna da wani group wanda wannan aikin dan Najeriya za su yi shi su taimaki al'umma, ba wai dan zancen albashi ba. Sun riga ai sun ma ƙasa aiki, sun yi sun gama. Wasu sadda suka gama ana zanne lafiya, wasu kuma sun samu experience, sun shiga cikin ƙasashen duniya ma, sun ga irin hanyoyin da ake bi na technology a samo zaman lafiya. To ya kamata duka a haɗa ƙarfi da ƙarfe, ya zama suna da wani wato haɗin gwiwa tsakaninsu. Duk wani tsohon ma'aikaci ya shigo cikin tsarin, a ce to ya za a yi a wanzar da zaman lafiya a wannan ƙasa. Saboda akwai wanda yawon da ya na duniya kawai ya ga irin ƙasashen duniya, hanyoyin da ake bi, ana da buƙatar shawarwari irin nasu. Kuma idan aka ce kai guda ɗaya ne yake tunani, ko kana da experience, ya sha bamban da a tara masu experience ɗin amma sun kai 10 ko 20, saboda abin da wannan ya taɓa fuskanta wancan bai taɓa fuskanta shi ba, sai kowa ya kawo nashi shawarin, sai a haɗa, sai kaga an taimaki ƙasa. Ni na tabbata idan za a samu haɗin kai, a ce duk wani tsohon ma'aikaci wanda ya aikin tsaro a ƙasar nan, a ce suna da hanyar da za su ce kowa ya zo a yi group a gaya za a yi a bada gudunmuwa, su riƙa yin taro lokaci bayan lokaci, kowa ya kawo irin shawarar shi. Na tabbatar da su kansu jami'an tsaron waɗanda suke ci yanzu za su saurare su. Saboda wani kila cikinsu kai mai hanya ya samu wannan aikin ba. Wani kuma yaron ka ne, ya taɓa zama ƙarƙashin ka kafin ka yi ritaya, dole ya san kai wane ne. To da za a samu irin waɗannan tsare-tsaren, a biyo hanyoyi na shawarwari, wallahi za a iya wanzar da zaman lafiya, ya zama harkokin matsalolin tsaron nan kawai sun koma tarihi. Kai kuma da ka tare kana so kai tunaninka ba wai ka nema ba, tunaninka sai wani ya samu ka maida shi naka. Ni kullum tambayar da nake so ka yi ma kanka, kakanka fa ya rayu kuma ba sata yayi ba, amma kuma ya gama rayuwar shi yunwa bata kashe shi ba. To kai me yasa yanzu kwakwalwarka take baka iya nema naka na kanka, sai wani ya nema ko ka sata ko kai kidnapping?
To.
Ya kamata ka gane kai din ragon maza ne.
Haka yake.
Karewar rago ne, saboda shin wai wanda zaka je kai masata shi wa nemo waye? To kai ma namiji ne, ya akai baka iya dagiya ka nema? In dai har shawarar ka ta baka cewa kai baka iya nema sai wani ya samu sannan ka biyo dare ko kuma shi din ka sace shi, to ya nuna kai rago ne. Ya kamata yanda wancan ya dage ya nema, kai ma ka dage ka nema.
Gaskiya ne.
Kuma ina so ka gano wani abu mai muhimmanci guda ɗaya. Akwai arziki wanda iyaye da kakannu suka yi mana, ya kamata ko ba komi mu biya bashi. Na farko, iyayenmu da kakanninmu sun rayu a wannan ƙasai, sun yi harkoki, amma kuma ba su ban mana abun kunya ba, sun ban mana duniya lafiyar ta kalau, muna ta harkoki.
Gaskiya ne.
Sai bayan an haife mu sannan mu kuma, mu da ya kamata mu ma sai mu taimaki 'ya'yanmu mu samun musu da duniya mai kyau. Sai ya zama kai kuma yanzu ƙoƙarin da kake yi shine kai kanka kaɗai ka tuno, baka tuno rayuwar taka 'ya'yan ba. Baka kunya ka tafka wani abun kunya su zo su gaji wannan abu. Saboda a tsawon rayuwarka inda kana da wani tabo da mahaifi ya yi maka, wannan abun sai ya tsaya ma a rai. Duk inda ka je da ka fara magana, to ana faɗo wannan magana an zare maka lakka. To yanzu kai tun da mahaifinka ya taimake ka bai maka wannan abun kunya ba, kai me yasa kuma kake so ka yi ma 'ya'yanka? Kuma yanzu ko bukatunka sun gama biya, ka samu duk abun da kake so, wannan abu fa mutuwa za ka bar shi.
Gaskiya ne.
Yanda ka san da ka ga tsarin wani, ka san abin da yake tunani kawai, shin shi ya zai yi da rayuwar shi, bai taɓa tuno rayuwar baya ba. Saboda ka ɗauka wanda ya ɗauki cewa bari ya shaye-shaye, in ya sha abin sha sai ya aikata abin da ya ga dama, to bai taɓa tuno cewa to akwai family ɗin shi wanda da za a nuna wani lalataccen mashayi a ce wannan shine mahaifin shi, ba zai ji daɗi ba.
Ba zai ji daɗi ba.
To kai ɗin kuma mahaifin wani ne ba. Yanzu tunda baka jin daɗin a nuna wani lalatacce, za ka ga yawanci ko mutum lalatacce ne sai ka je yana bugun gaba yana cewa ni ɗan gidan malami ne. Yana ado da cewa shi ba ɗan gidan jahili bane, shi babansu ma malami ne.
Tabbas.
To yanzu kai kana so kai ado da ubanka, to baka so ƴaƴanka kai kuma su yi ado da kai. Yanzu ku tuna ku mutanen da ke cikin daji, da Duk garin da aka ce maka Fulani sun kewaye wannan garin, to wannan garin da Fulani suka kewaye shi gabar da yamma, kudu da arewa, abun sha'awa ne, saboda su masu nema ne su ke raya wannan garin. Saboda mutanen garin ko da wani lokaci zaka ga Fulanin suna shigowa, na farko su kawo nono, na biyu su kawo kaji, su kawo zabbi, su kawo awaki, su kawo shanu. Kuma in suka sai da wannan kayayyakin, to kuɗin nan za su basu, saboda za su zo su sai irin abubuwa na gari kuma wanda za su taimaki shanu, su sai magunguna da shanu suke buƙata, su sai kanwa da za su je su ba shanu, su sai igiya, su yi cefane, su sai gishiri wanda zai masu wannan tsawon sati ko sama da sati. Duk wannan kuɗin da suka sai da kayan, sai su bar kuɗin nan. Sannan kai kuma in kai cinikin, sai ka je ka sai kwan zabbi ko ka sai kaji ko ka sai zabbi. Saboda haka garin zai zama yana da daɗin zama.
Wannan gaskiya ne.
To amma yau ku kuka ɓata mana tarihi, sai ya zama yau da an ce an ga wasu Fulani sun fito, kowa hankalin shi ya tashi.